Za ki duba ki gani sama wannan da Allah ya yi. Ai dodo inda shi ke riƙe da ita, dodon da babanki ya mutu ya mutu ai. Da sama ya faɗo. Da sama ya faɗo. Da babu Allah da yake riƙe da komai, da dodo ya mutu shikenan komai ya lalace. Kin gani?
Ba mu sani ba, baba na.
To yanzu kin gana su ne na zo in sanar da ke akwai Allah.
Ba mu sani ba.
Yanzu na zo in sanar da ke akwai Allah mahalicci. Numfashin nan da kike yi.
So Mama, ke baki taba jin labarin akwai Allah ba?
Na sani akwai Allah.
To amma kin ɗauka Allah dodo ne dama duk zaman ki?
To zama na ban gane ba, ban gane baya ba, ban gane gaba ba. Zama na kenan.
Allah sarki mama.
Allah sarki.
To yanzu in Allah da zaki gane gaba.
Yanzu zaki gane tun da Allah ya kawo mu insha Allah.
Kamar bayanin da Kin fahimce shi? Kin fahimta akwai Allah wanda ya sama ko? Wanda ya ƙasa nan da muke shukawa, shi ke saukan mana da ruwa, shi ke kawo lokacin da tsirrai za su fito, shi yake ba da damar da za ku zo har a kwashi abincin aje a ci a gida. Idan an ci aje a samu duk abin da ke gani Allah ne ke yi, ba dodo ba ne. Dodo na ɗaki a rufe, ina isa ya wannan? Bai isa ba. Dodo bai isa ya tare wannan ko bishiyar nan bai isa ya shuka ta fito ya yi ta ta fito da kanshi ba. Sai in ya shuka Allah ne zai fito da ita. Kuma inda zaki gane dodo ba shi ke yi ba. Yanzu dodon da babanki ya bauta ma ai ya mutu, baya nan. Baya nan, ya mutu. To yanzu naki daban. Kila ke ma kafin wani akwai wanda ya mutu kika ƙara samun wani dodon. To dodon nan da yake mutuwa in shine Allah, lokacin da ya mutu kin ga babu duniya, ba wanda zai riƙe duniya, ba wanda zai fito muku da shuka, ba wanda zai yi muku ruwa, ba wanda zai yi muku da za ku samu iskan nan da kuke shaka.
Laushi mana.
Wannan iskan da ke gittawa, wannan iskan da ke gittawa daga Allah ne, daga Allah ne.
Laushi. Kai ka san shi da laushi.
Daga Allah ne. Da Allah ku dan daga mana kawo muna barkantar da mama. Daga Allah ne. So idan babu Allah ba wannan abin da ba zai yi ba mama. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya miki ya riƙe wannan sama bata faɗo ba. Da kuna zaune za ku ji rugugugu ta danne ɗaki in an yi, in ya daɗe ya daɗe mama, ya daɗe ya daɗe, wata ran za ki gaji ya faɗi ɗaki in ba a gyara, ko ba haka ba?
Haka ne.
To
Ko abin tausayi, ka duba fa mama, noma take yanzu, ka duba noma take yanzu haka.
Eh.
Noma take.
To mama, kin fahimci akwai Allah ne?
Noma. Malamai ana za su koya mata addini.
Haka yanda ne ya tsada. Ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
La ilaha illallah wa ashhadu amma Muhammadu Rasulullahi.
anna Muhammadan rasulullahi. Abinda kika ce mama, kin ce kin shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne baba. Sannan yanzu duk abin da kika yi, duk laifin da kika yi baba, Allah ya yafe miki a baya. Allah ya yafe miki baba. Ai shi haka yake, yanzu da kika shiga musulunci duk ya yafe miki baba. Ai bar kuka.
Allah sarki, har kuka take. Allah sarki, har kuka baba take. Allah ya tabbatar ke ake addinin musulunci. Shekara wajen 80 ko 90 tana bautan dodo, yau kuma Allah Ubangiji ya nufe ta daga addinin musulunci. Sannan kuma akwai malami da za a haɗa ta da shi wanda zai na koyar da ku addini, zai na muku bayani a game da musulunci insha Allahu baba.
Inda zai riƙa ba
Sannan kuma za mu baki hijabai, za mu baki hijab guda biyu wanda zaki na sawa.
Kaga ita da gaba ɗaya ma bata fahimci me Allah.
Ba a duk yawanci na ce ƙauyuka masu bautan dodon nan su ba.
Ina tuna.